Kwana 100 na tsawon mulkin da ka gabatar a Nijar, wani ƙalubale ne ka fuskanta, sannan menene ka fuskanta wanda al'umma za su ci moriyar a tsawon waɗannan kwanaki 100?
Mutane akwai su son rai. In ka ce za ka yi abin da doka ta shimfiɗa kuma turban da Allah ya ce abi, ɗan adam bai son haka. Shi yasa yaƙi da rashawa, yaƙi da son rai yana da wuya, sai an tashi tsaye. Amma ma'aikata su gane duk wani mai mulki a kowane fanni, duk ikon shi ko ma kaɗan ne, ya san da wallahi ni ba na fasa ba. Na san da har yanzu, na san da an ci gaba da abun ji ake magana ce kaɗai muke nan gayi, amma su sani ba magana ce kaɗai ba.
An ci gaba da almundahana da dukiyar ƙasa.
Ana so akwai wuraren da na san akwai shi. Na san mutane ba za su sake ba. Kenan sai mun yaƙe su da kyau. Sai mun ba su tsoro. In ba su ji tsoro ba, wallahi ba za su fasa ba.
Za ku yaƙe su?
Ko su wane ne yau dai wanda yake da mulki, wanda yake da iko in kowane service ne na ƙasa yake, komai aikin shi. In mutane suna so su ci gaba da irin abubuwan da aka saba yi a Nijar tun kullum, hakan ba zai zama rayuwanmu ba. Ya kamata 'yan ƙasa duk gaba ɗaya su tashi, dukiyan jama'a mu kare ta, wanda yake cikin aiki yi shi tsakanin shi da Allah.
Sai dai har yanzu ana jira kan wannan yaƙi da kake magana, mai girma shugaban ƙasa, ana jiran a ga wani katabus duba da alƙawali da kai na cewa za ka yaƙi cin hanci da rashawa.
Maka kenan muna bisan wannan hanyar nan. Yanzu in ni na tashi na buga ƙirji na ce maka yanzu mun kare da komai da komai, ai na maka ƙarya. Kenan na yi niyya yi salo da dubara. A babu wannan. Insha Allah za mu ci gaba da kawo tsafta cikin yanda za a gina ƙasanmu.
Maganar kuɗin da aka yi almundahana a ma'aikatar tsaro ma watakila suna ciki?
Wannan dosiye yana hannun shari'a. Abin da shari'a ta yi da shi shine za a aiwatar insha Allah. Babu shakka yau muna cikin hali na rashin kayan aiki, amma gaba ƙasanmu za ta samu dukiya da in muka sarrafa ta cikin iyawa da ƙurewa za ta kawo ma ƙasanmu sauƙi insha Allah.
Mai girma shugaban ƙasa, na gode.
Sunana Malam Habibu Akcebe. Wallahi milkin Bazoum na kwana 100 sai mu ci alhamdulillah. Mu dai muna fata Allah ya sa ya ci gaba. Wallahi abubuwan da yake dai mu yanzu ko mu dai da amma daji dai. Daji yanzu hankali ma ya kwanta. Babu komi wallahi mu alhamdulillah. Wallahi ni Bazoum malami bare faɗa ma gaskiya. Bazoum ba zaɓe ba, amma wallahi ni yanzu da nika son Bazoum fiye da wani baka tsammani. Wallahi na ji ciwon ban zaɓe, amma kuma alhamdulillah ina fata Allah ya sa kowa ya shiga ga ya zaɓe.
Lalle kaga ya yi haɗuwa da ƙungiyoyin hula da ƙungiyoyin ƙwadago daban-daban da ƙungiyoyin malaman makaranta. Kuma kaga kamar yadda ya ce makarantu insha Allahu ga ya ɗauki alkawali, kuma mun ga alamun akwai ƙamshin haka nan da ya ce zai mai da karatu wurin shi, inda za a samu wato ƙwararren karatu zuwa ga ɗiyanmu.
Wallahi cikin kwanakin da ya yi dai babu abun da zan cewa sai dai mu ci alhamdulillah mun gode, dan mun ga canji da dama, kuma ya yi ma mutane bazata, tunda yana nan ga yin abubuwa da dama wanda ba a yi tsammanin zai yi shi ba, kuma ba ya ƙare ba, yanzu ne ma yake, yanzu ya fara. Musamman yanzu ko a hanya kake huca, yana huca ne kana huca, paske ba a tsaye da kowa. Kuma hallau yanzu ni babu abun da ma ya ƙara birge ni da kyau, sai da president ya je har Diffa ya yi 3 jours. Dan ni a tashi na har zuwa wanga lokacin da yake ban taɓa ganin president inda ya tashi takin takin a cikin wanga lokacin da muke da babu kwanciyar hankali a Diffa, ya je ya yi 3 jours. Dan tun daga nan ya kamata mu ci alhamdulillah.
Wannan mulki na Bazoum cikin kwana 100 mun fara ganin alama, kaman gari ya fara saki, ana dan samu. Allah taimaka mishi, Allah ba shi ƙarfin riƙiya. Kurin fatan da muke mishi kenan. Abin da ya ja ra'ayinmu, muna ganin kamar akwai sauƙi a ikon da suka yi na da.
Abin da zan ce bisa kan kwana 100 na shugaban ƙasa Muhammad Bazoum shine mun ga sauyi da dama. Abin da ba a saba yi ba ƙasa wanda muke gani ƙasashen waje, yanzu an fara yin shi nan ga. Na farko dai kun gani in za ya huta wani wuri ko zai ta yi ƙasashen waje, ba a tare mutane a hana musu muradinsu. Na biyu kuma, matsaloli in sun ka faru cikin al'umma, shi da kanshi yake takawa ya tahi idan ya sadu da al'umma shi, ya gyara matsalolin ko kuma ya ji kukan al'umma shi. Na uku, mutanen da ya zaɓa waɗanda za su aiki tare da shi, mutane ne waɗanda bai yi ba don a ce sun kama mishi ne ya yi nema, a'a, ya yi ne ya ɗauki waɗanda ya san lalle za su iya aiki bisa kan wannan wuri in ya sa.
Masu kallon da sauran mu, idan wannan bidiyo ya burge ku, sai ku danna mana like, sannan kuma ku mana sharing domin zuwa ga 'yan uwa ga abin arziki. Muna godiya, ku huta lafiya.